Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Wato in dai jollof rice.
Mun ƙware ko?
To ai ko bai rabe haka yake baki.
Ah. To ka san na zo na da mumsi ai. Muka manta a can garin take.
Gaskiya ne.
Yawwa. Wai masoyi, baka kula da yau farin ciki na ba irin na kullum ba.
Wallahi na kula.
Ya ha, ai to baka tambaye ni ba. Yanzu ruwa kake so in fara zuba maka?
Lemu, lemu, lemu.
Masoyi, kana ji? Ka tuna filin nan nawa? In mana fili na wanda na samu gado mana na baba. Ba mummy tana ta complain wai an je an bani fili a jeji, an bani fili a hayin ina, tana ta complain. Masoyi, filin nan yayi albarka. Ina gaya maka. Service ɗin MTN ne ya faɗa cikin fili na. Ci abinci kai dai. Sha lemo, sha lemo, ka kwari. Oya, oya, oya.
To ai wani abincin ma ba zai shiga ba yanzu. Ban gane.
MTN service.
MTN service ba.
Ka kwantar da hankalin ka, da saurin me kake yi? Yanzu dai ya gadi ya same su. Ya nuna musu takardu tunda kaga shine guardians na su, yayi magana da su, an gama komai. Yanzu kawai batun tura kuɗi ne. Ka san nawa? Miliyan 42.
Nawa?
Miliyan 42. Eh mana.
Kinga. Be, ni fa ba na son irin wannan wasan. Miliyan 42 ba 100,000 ina zuwa dai. Yau na abincin da miliyan 42 ba 100,000 ba 42,000 ba ne.
Masoyi, na taɓa maka wasan kuɗi tun da muke ni da kai a cikin gidan nan? Na ban taɓa maka wasan kuɗi ba. Wallahi da gaske nake maka.
Kinga. Allah kada wannan abin ki zo ki min wannan wasan. Daga baya ki zo ki riga ce min wasa kike yi ba.
Wallahi ba da wasa nake maka ba, da gaske nake.
Naira miliyan 42?
Sosai ma kuwa.
To kin san me nake so da ke? Ni yanzu wannan abincin na ƙoshi wallahi. Zan je bari dan tura ruwan nan.
Ka je ci abinci ma. Masoyi.
Wallahi Allah na ƙoshi. Miliyan 42 ba nan ba ne.
Ni kaina masoyi na ka ban ci abinci ba. Tun da ne girkin na kasa.
Ya zaki ci?
Murna da farin ciki ya hada.
Ni ma da ba kuɗi na ba.
Ai ni kawai yanzu ka san Hajiya ci ka dinga lallaba.
Ranki shi daɗe. Allah shi taimake ki saraki. To ai baki sani ba. Ai dama Fulani ce ki.
Ai mana.
Ba na ce miki Fulani?
Kana kakan faɗa lokaci lokaci.
A ai daga yau Fulani sunan ki.
Kai.
Wallahi Fulani.
Baka wasa da kuɗi.
Fulani ce.
Baka wasa da kuɗi.
Allah shi taimake ki madam. Yanzu me yake so? Ba na son wasa ba ki rinka amsa an aka baka girma ka karɓa ba a son wasa.
Allah.
Ranki shi daɗe, me yake so?
A ka jira kuɗin ya zo tukunna. In kuɗin ya zo zan faɗi me nake so.
To shikenan. Yanzu abin da za a yi ai ba zama zan yi ba. Zan shirya a zan je in nemi gali.
Ina kuma za ka?
Ai zan nemi gali.
To ai ka jira, kai baka jin kunya, sirkin ka ne ba.
A to sai abokina ne ba. Tare muka taso fa, amini na ne.
Ai masoyi da kuɗi na Ya maka da haka.
Zan je in ji me yasa ma bai fara kira na ya faɗa. A'a, bari zan je wallahi. Bari je in shirya.
Yanzu fita Duk ka buka ruɗe.
Eh, zan je in same shi. Ke ana maganar kuɗi, ku da yake ku kullum kuna cikin gida ba ku san yadda kuɗi yake wahala a Najeriya ba ko?
Masoyi a nan ƙarfi da son kuɗin da je.
Zaman aure na gyara duk rayuwa.
Zaman aure.
Zaman aure ke ɓata duk rayuwa.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai damuwar haka.
Zaman aure.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zaman aure.
Zaman aure.
Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Amma gidan nan akwai saɓanin haka.
Zaman aure.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ga inna? Sannu da zuwa. Ashe kina tafe.
Sannu ɗan nan.
Yawan sannu.
To, yaron ne a goye a baya?
Wallahi ya ma yi bacci.
A'a. To, ina uwar ba?
Wai, ai anti tun safe ta fita. Tun safe.
Ta can. Tun safe ta bar wannan yaron a gida?
Wallahi.
Me gomi shi? Kai jama'a, kai jama'a.
Wallahi.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ai haka take yi. Fitarta take yi ta rabu da shi wallahi ya ta kuka ya ta kuka har ya gaji ya bacci. Yanzu ma ya yi bacci.
Sannu kaji? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A fita tun safe a bar jariri a gida.
Ai dama haka take yi. Sai ta fita dama ina ta Allah alancin Allah yadda wata ran sai kin zo kin gani da idonki. In ta fita tun safe sai yamma take dawo. Ya ta kuka har ya gaji kuma madaran ma an haɗa mai baya sha.
Gashi bawan Allah kai haƙuri kaji? Gashi da haƙuri kuma. A barka tun safe. Kai, ka kyauta. Sannu kaji? Allah ya baka haƙuri kaji? Ka yi haƙuri bawan Allah. Gashi da haƙuri kuma.
Baya kuka ya fi yin ma na dare.
Ba ko. Akwai Allah.
Nan kawo miki ruwa.
Bashi tukuna. Raina ya riga ya gama ɓaci.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ya haƙuri kaji? Ya haƙuri.
Na san da
Ke ma sannu.
Ina ne?
Lafiya ƙalau. Haba Humaira. Haba Humaira, ya za a yi ki tafi ki bari yaro ƙarami a cikin gida? Tun safe ki fita ki bar ɗan jaririn ya Allah.
Inna biki na je fa kuma ba tun safe na fita ba, ya kamata yaran na ya fara saba, ya zan dinga yawo da goyo a baya.
Ba za ki tafi da ɗanki a baya ba? Ke ba za ki iya goya ɗa a baya ki tafi duk inda za ki je ki je ba? Yanzu ma a zamanin ku na ya ba runguma ɗa kuke yi ba, duk ba za ki iya wannan ba. To tun da kayan kuma wani ai gayu ya ƙare. In ki gayu nan da kika yi sai ki goye ɗanki. Sai ki ga kin fi kyau ma. Ai wannan lokacin ya wuce, Humaira. Ka tafi gidan taro amana ina ɗanka ina ɗanka kuma ka ce ɗanka na bin ka ka bar shi a gida. Wannan ba daidai billahi lazi in ban da sarkata ce yau sai na zage ki wallahi. Ban ji daɗin abin da na tarar ba a ce tun safe. Wannan wani shashanci ne wannan. Shi Sule ya tafi nashi aiki, ke kuma sai ki fita ko ki gidan biki ma.
Inna ba fa tun safe na fita ba, ɗazu ɗazun nan fa na bar gidan nan fa.
To ni kai na yanzu awa ta nawa a cikin gidan? Ni kai na yanzu awa ta nawa? Madara an dama masa ya kisha. Kuma nonon da kike bashi ai shine mai albarka a cikin jikinsa. Shine mai amfani. Ba daidai ba ne wannan, kuskure ne wallahi. Idan ba kwa son shi ni sai in tafi da shi.
Ki haƙuri.
To shi sa aka ce gudu samun dama, tsayawa ma samun dama. Mutanen da ko me za su yi da rana da iska da me da ɗansu suke tafiya. Ka ƙunshi abinka a baya ya ji ɗumin bayan uwarsa shi ne ƙarin danƙon soyayya tsakanin ɗa da mahaifiya. Amma ke ki ce wai ba za ki tafi da shi ba saboda rana, wai saboda me, ki yanzu nan dawowa ma kika yi ki zo ki gan shi ki sake koma.
Inna ba yanda zan yi ne, baki ga ranar da ake kwalla a garin nan ba, sannan Aminiya ta ce za ta yi auren nan, za mu je a yi ta sabgogi a yi nan a yi nan, ya za a ta yi da yaro, shi sa na bar shi a gida.
Biki san cewa wannan ɗumin goyon da makale ɗanki da ke shi yake ƙara danƙon shakuwa ba? Shi yasa yanzu wannan abun da kuke yi yaran yanzu da an ku lalace, kun lalata kanku, kun riƙa watsar da ɗanku. Shi yasa ɗan ya girma yaro ana yaye shi kina yana bari bari. Yanzu ɗan da wallahi ka yaye shi ka kallo kawai in zai abu in kai sai ya bari.
Amma ɗan yanzu an riƙa bari har girmansa bari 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 ba zai bari ba. Saboda kun nuna masa ba kwa san shakuwar wa'annan yaran mutane da kuke bari suke muku renan ɗan, wallahi sai ta yi ɗan ma magana ya fice. Saboda da ita ya shaku. Bambanci kawai ba ta bashi nono ya sha ne. Da ita ya shaku, da ita ya saba, saboda haka babu wata soyayya tsakanin ɗa da uwa na wannan ɗumin da yake ji na ake koyaushe yana tare da ke. Haba Humaira. Kar ki zama irin wa'annan mutanen na zamanin yanzu mana.
Inna ni fa saboda shi ma fa na dawo gida, dina fa za a tafi, amma na da in bashi abinci sannan in tafi dina.
Cikin biyu sai kin zaɓi ɗaya Humaira. Ko ki fasa zuwa dina, ko kuma ki goya ɗanki ku tafi tare. A cikin biyu ki ɗaya.
Ba matsala, kawai na haƙura gaskiya.
To ya fi sauƙi. Dan ma Allah ya sa an samu yaro mai haƙuri, wannan ai ba dalili ba ne. Kawai sai ka fita haka nan tsunkul tsunkul, wai kai kana da doka ba yaro a gida kai kana gayu. A wannan ba hujja a ciki. Gaskiya kan sake jin irin wannan. Wannan wace irin rayuwa ce?
Wayyo! Wayyo Allah na. Za ai baki wallahi dan mata na nan ne. Sadiya, ni zaki wa munafunci? Ni zaki samu matan nan ki ce mata wai tun safe na bar gida saboda ke munafuka ce, bakin ki baya shiru a rayuwar ki ta duniya. To ma in ba kun ko tun jiya na fita ya kamata ki gaya mata, ai kin yi sa'a mata na nan. Wallahi da sai na zazzabga miki mari a cikin gidan nan. Ya?
To me na yi, anti?
Ke gul uwar baki ki ga mata ba har da cewa bai sha madara ba. To fi na san dan aka yi me na ga mata bai sha madara ba. Bari ta fita, ni da ke ne a cikin gidan nan. Za ki gane baki da wayo wallahi dan nan.
Wallahi an tsinka mun lakar baya.
A'a, ba laka ba. Ai uwar laka ma zan iya taba miki ta a wannan abin da kika yi mu. Ai da kin zauna kin ga mata kin ce mata gaba ɗaya kullum sai na fita, da sai ki zauna duk ki ƙirga mata fitar da nake yi. Allah ya baki sa'a in na ta gaya min wata magana wadda ban expect in ji daga bakin ta ba. Sannan ki so mu ƙirga kwanakin ki a cikin gidan nan domin sun ƙare. Dalla fita. Yarinya sai shegen munafunci. Kai wa ka shigo la kan huce a kanka da Allah. Sai ka ce an fi ka sallah.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Wai kai Sule, wai wani irin shashasha ne kai, wani irin lusari kai, wani irin mutum ne Sule? Yaushe za ka girma ka zama mutum? Ka ƙyale matarka ta fita tun safe ta ban ma ɗa a cikin gida, sai sanda ta ga dama za ta dawo cikin gidan nan. Yau haka na zo na tadda ɗan nan yana ta kuka. Fi sabilillahi. Wannan ai aikin banza ne. Kai ka zama kamar za ka tsaya da kafafunka sai ka zo ka bauɗe, ka zama shashasha, ba za ka tsaya daram ka kafa doka ya bi bi ba. Tsoronta kake ji? Ta riƙa barin ɗa tun safe ta bawa yarinya shi, ya in ya kuka ba zira masa ido za ta yi ba, ta bashi madarar yaƙi, ta bashi wannan yaƙi, ta rasa yadda za ta yi da shi. Ba dole ta ƙyale shi ba, wacce ta san wahalarsa ta san zafinsa ma, ta wurgar da shi ta tafiyar ta, ba ta dawo ba sai sanda ta ga dama.
Wallahi ina yin duk ƙoƙarin da ya dace na yi wa yarinyar nan nasiha da faɗa akan irin waɗannan abubuwan. Duk wani abu da irin ya shafi irin wannan kullum sai na yi mata faɗa, na yi mata faɗan nan bila adadin. Amma kin ga bata ji ba. Banda tsautsayi ya sa yau kin zo kin tarar da wannan abin, in za a shekara 10 ba zan sani ba. Idan na tashi na fita da safe sai na fita take fita. Amma na haramta mata fita babu yaron nan tun kwanakin baya da na zo na tarar da irin wannan. Na ce kar ta ƙara fita in babu shi. To amma Sadiyan ko tsoronta take idan suka yi da Sadiya ba ta faɗa min. Ba ni sani banda haka ya faru.
Wallahi ta yi min kullum in ta fita sai yamma take dawowa. To gaskiya a gaskiya ba zan ɗauki wannan ba. Gaskiya ka canja ka zama mutum sosai. Faɗan da kake mata ban san wani iri kake mata ba. Faɗa kake mata kana dariya? A'a, a nutsa kake mana wani iri. Ana so idan mutum ka ne masa faɗa ya gani a idonka, a ƙwayan idonka, sannan ya gani a fuskarka, ya san cewa da gaske kake yi. To kai ba san ko ka ne mata kana dariya ba ne, saboda kaman kana shayinta. In ba dan haka ya za a yi mace wani gayin banza gayin wofi ki tafi ki faɗa wai kin tafi gidan biki faɗa ba komai, ki tafi kina sagadarin banza sagadar dan kina cikin yana gida yana kuka ba ki, amma tana shi sai sanda kika ga dama ki dawo. To wallahi ba zan ɗauki wannan ba.
Shi yasa na ce ni zan tafi da shi. Da ka kalle ni ba zan tafi da shi ba ne? Ko bai zan tafi da shi ba ne? To da a bar shi ya wulaƙanta a nan kuna barin ɗatin safe sai dare kun ga dama ku dawo. Ba gane tafi da shi ba?
Inna, yaran nan ne ba ci suke ba. In ka toshe nan su fito da nan. In a garin nan za ka tafi biki ne domin wai ka ga ɗa a hannun wata ka ce mai aure ce ko ka ga wani yanayi. Wallahi inna za ka shekara 100 baka fahimci baka bambance mata aure da mara aure ba. In suka tafi gidan bikin nan aje 'ya'yan suke a gida su ki sa gele, wani lokacin za sa gele sa ɗan ƙanƙani su je su yi tarwa a gidan biki, wai ka ga matar aure amma wai ba za ka iya bambance ta da budurwa ba a gidan aure. Inna abin tashin hankalin fa kwanakin baya na je bikin wani abokina, muna zaune wata tana tarawa a cikin abokananmu sai wani ya ce kai yana son yarinyar nan tana burge shi. Wallahi al'azimu abokinmu na kusa da ni sai cewa yayi kai matata ce fa kake cewa kana son ta. Wallahi daga ƙarshe sai gashi ashe matarsa ce.
Subhanallah.
Amma in kin ga rawa babu ɗan ta je ta aje ɗan can a gida sun fito biki, nace kuma yanzu kai ka zo ka biyo matarka biki kuka bar yara a gida.
Eh. To ji dan Allah dan Annabi. Yanzu mu sanda muka tashi a shekarunmu mu da muka tashi muka haifi renan su muka yi muka goya su muka matse 'ya'yanmu muka ba su tarbiyya. Yanzu ka duba ka ga a shugabannin ƙasar nan da gwamnonin ƙasar nan da su sanatocin ƙasar nan da su waye, ka gaya min wadda uwarsa take professor. Eh? Iri irinmu ne da muka jajirce muka ba 'ya'yanmu tarbiyya na ƙwarai, muka zauna muka rene su muka sa 'ya'yan a gaba, tarbiyya muke ba su da ilimin faɗakarwa da wa'azi. Ka zauna ka yau ɗanka nasiha yadda zai zauna duniya ta amfana da shi ta mora. Duk irin su ne sun zama gwamnoni, sun zama shugabannin ƙasa, sun zama ministoci, sun zama sanatoci. Duniya tana amfana, suna amfana a duniya. Yanzu ka gaya mu wace profesa ce ta kai ta kawo ɗanta shugaban ƙasa, ɗanta gwamna, ɗanta sanata, ɗanta minista. Waye shi?
Babu.
Duk 'ya'yan talakawa ne da iyayensu, ko da ba talaka ba iyayensu sun zauna sun natsu sun kula da su. Ko ba haka ba ne? To mata kamata natsu ta reni 'ya'ya tun da yanzu aka fara ba a san karewarsa ba. Yanzu ta sa hannu a fata a haihuwar ma. Yawwa, yanzu aka fara haka za ta haihu ta reni yara? Eh?
Sadiya! Sadiya!
Na?
Zo.
Wannan.
Sadiya ɗauki yaron nan na Allah bacci nake so in na gaji kuma shi gashi nan wasa ma yake so da alama. Sadiya, bari miki wani ɗaya.
Na?
Kar ki sake ki fita da yaron nan. Kar ki fita, kar ki fita min da yaro cikin rana.
Dan nan waje.
Kar ki fita ko korido ko ma ina ne ki zauna a cikin gida. In ki san za ki fita, ki lallaba in yayi bacci ki fita. Kar ki fita min da yaro cikin rana.
To.
Yanzu ina abin da nake so, na san kin yi fushi, ranki ya ɓaci, amma ki yi haƙuri. In an yi duniya da ma'aiki wannan shine zai zama karo na ƙarshe da zaki zo ki tarar da irin wannan matsalar. Ba zai yiwu ba, ba zan bar wannan iskancin ya ci gaba da faruwa a cikin gidan nan ba.
To ya kamata.
Zan tsaida wannan abin cikin gaggawa, zan kuma ja mata kunnen da ban taɓa ja mata ba akan wannan lamarin. In Allah ya yarda daga wannan lokacin an ce mata ta yi ba ta yi ba.
To Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya sa.
In Allah ya yarda ki haƙuri. Bari in tashi shiga. Ina zuwa.
To. A rinka barin ɗan jinjiri ana ga wai ana ga har da cewa wai ita ba za ta ma, ita ba ta san yadda za ta yi ba, ba za ma ta iya goya shi ba, ba za ta iya a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Islamic medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit, Mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ka dawo ashe.
Na?
Ka dawo ashe.
Na dawo. Ashe baki daina abin da na hana kiki ba. Baki daina abin da na ce ki daina ba.
To wai me na yi?
Me kika yi kike tambaya? Yanzu zuwa kika yi ashe kika fita kika bar yaron nan kusan almost 5 hours. Awa 5 inna har ta zo gidan nan daga Zaria ta zauna sai ta zama kusan awa 3 tana jiran ki dawo, kika dawo. Yanzu wannan daidai ne? Wani irin magana ne ban miki akan barin yaron nan ki fita ki tafi ba? Na sha faɗa miki ki daina, ki daina, ki daina. Amma saboda ke kin fi ƙarfin.
In ce miki ki bar abu ki bari, shi yasa kika ci gaba da yi ko? Gashi kin jawo yanzu inna ta zo ta tarar da abin nan ta hau kaina ta inda take shiga ba ta take fita ba. Me amfanin yin haka?
Rana fa ake yi yaya, kamar adalci mana, rana ake yi, yaro a wahala ne a wahala, ya za in goyi yaro in tafi da shi gidan biki? Da me zan ji to, da kacaniyar biki ko kuma da kacaniyar goyo? An mun faɗa ka zo kana sake mun wani faɗa.
Amma ban faɗa miki na ce miki nan gaba inda rana zaki fita, in dai zaki fita babu shi ki haƙura da fitan ba. Shi wannan ba doka ba ne? Ko ni ban isa da ke ba yanzu, ban isa in ce ki bari ki bari ba.
To wai ma ina da tambaya ma, ni abin ma da ke ɗaure min kai. Ya za a yi in wanka in ɗau kwalliya in yi kyau kuma kawai in ɗora goyo saboda ni na kawo ɗa duniya? Ya ba zan bar shi a gida ba, zan dinga yawo da goyo ne?
Okay. Sabida akwai wanda yake son ki burge ko in kika tafi wajen bikin, tunda maza da mata ne suke zuwa, ba ki son mazan wajen da kika je kika tarar su ga irin da ɗa a ce ai mata aure ce ke koko ta rage miki kasuwa. Shi sa kike son in kika tafi kika yi kwalliya ki kasuwa a gurin baki da ya ke ga ki budurwa ko? Is that what you're saying?
A'a fa yaya, kan maje na. Bikin nan dai gidan mata na je, kuma ka san yini na je. Dinan nan ma da na ce zan je inna ta jawo na haƙura. Ba inda ni ba inda na je inda ya haɗa da namiji. Kar ka ɗauko wannan magana sai kowa ya ta mun faɗa, ta ga mun faɗa, kai ma ka zo ka sa ni a gaba sai ka ce na aikata wani laifi.
Waye kowa ni ko inna da ta yi miki faɗa ni kowa? Ina son san waye ko wanda yake faɗi. Da ni kike yi? Kin raina ni ko? Shi yasa kike cewa kowa ya miki faɗa? Wace ce ke da ba za a yi miki faɗa ba in kika yi ba daidai ba? Idan kin ce ba dan wasu dan ki burge maza kike zuwa ki ba, idan me yasa zaki burge mace yar uwarki? For what reason zaki burge ta? Shikenan kawai kun ɗauki wani layin hauka da shirme, kawai sai ki ajiye yarki a gida saboda biki. Ku ajiye ƴaƴanku kawai ku kama fita kawai ku tafi biki saboda kawai babu yadda za a yi da ku. Ko in za ki fita kawai kasuwa sai ki dropping yaro? Dole ne sai kin tafi kasuwa ko kin tafi wannan, in kina da buƙata abu ki bar shi mana sai har in rana ya sanyi ki tafi da shi. Sai ki riga ajiye yaro kina zaluntar sa. Dududu yaron nan bai wuce wata 6 ko 4 ba. 4 to 5 months yaron ne yake baby, a bar shi baya jin dumin jikin mahaifiyarsa, kawai ki ɗebi jiki ki tafi biki saboda kawai ke ga ki ƙirjin biki. To bari in faɗa miki, ni wannan abubuwan you should stop it. Kuma kada ki ƙara, ina wani ki kada ki ƙara ina miki faɗa ki dawo ki ce za ki yi min faɗa. At least ban buƙaci komai a gurin ki ba a rayuwa, ki girmama ni wani abu ne. Ba zai yiwu ki riga disrespecting ina magana kina dawo min da shi ba. Ko babu komai I'm older than you, na girme ki. Ko ba zaman aure zai haɗa mu ba, ni na isa in kin ganni a hanya ki durƙusa ki gaishe ni. Kar ki ƙara, kar ki ƙara in ina magana da ke ki shiru ki saurare ni in kin yi kuskure. Gaskiya nake faɗa miki. Hakurum kawai sai ki riga tafiya ki bar yaro, shi bai da hakki. Kuma da an faɗa miki an ce gyara, shikenan sai zama tashin hankali an miki ba daidai ba. Wannan wani irin rayuwa ne? Wai ka faɗa wa mutum gaskiya shikenan kuma sai ya canza ya zama abin gaba ko rigima. To na faɗa miki dai, it's your own business, ɗa dai ɗanki ne. Idan kin ga dama ki kula shi, in kin ga dama ki bar shi daga nan ki tafi Lagos ma ki ƙyale shi. Ai ɗanki ne.
Ni ba yadda za in dinga yawo fa da ɗa, in dinga goyo, ba yadda za in dinga yawo da yaro. Ni na a to wai ma an fi ni ma son yaron nan ne, kawai sai in dinga yawo da yaro, ba zan dinga yawo da shi.
I'm only mu iyayensa ne, shi yasa nake jin babu daɗi in kin yi wani abun. Ba cewa ni dama ba kya son shi ba. Za ki ɗauko min maganar ki waye kina son ɗanki, ba wanda ya fi ki son ɗanki, ba wanda ya ce kin fi son shi, amma kuma ba zai yi ki ganganci ko ki hauka akan ɗan kuma a ƙyale ki ba. Ha? Kullum kuma kawai shikenan ni ban da aiki shikenan kuma sai magana na maganganu tun ana yi ni biyu mu biyu da ke gashi mahaifiyata ta fara shiga ciki. Me aka san me zai haifar?
Kuma sai ka zo ka ci mun faɗa bayan an kama mun wani faɗan, to da wani faɗan zan.
To Allah ya baki haƙuri in faɗa ne miki.
Ni wannan faɗan ya ishi.
Shin nace Allah ya baki haƙuri tunda faɗa ne miki. Ke ai baki son faɗa. Tunda yanzu ke kin girma kowa ba wanda ya isa. Kin girme ni, ki yi haƙuri ne miki faɗa. Ɗa ne ai ɗanki ne. In kin ga dama ki bar shi ki tafi Lagos ki ƙyale shi a Kano. It's none of my business. Kawai daidai ne in kana rayuwa da mutum ka faɗa mishi in ya kuskure gyarawa ne. That doesn't mean ƙiyayya kake masa. Me yaro yayi? Ki riga barin sa, ku riga barin ƴaƴanku a gida ku fita biki wai saboda wai kada ya ɓata muku ado. Kwalliyar banza da wofi.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo Number 2, gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.